Kar ka je lahira kana hango waɗansu mutane a can ba da nafiloli za su wuce ka. Dama ba da farillai ne ake tafawut ɗin matsayin mutane ba. Farillai shi wannan ai average mark ne da kowa sai ya scoring wannan kafin ya je aljanna. Duk wanda bai cika wannan ba, ba ma zai je aljanna ba. A ranar kiyama idan mutane suka taru, wannan yana da alaka da tun karatunmu na baya, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Kowace al'umma za su tafi wurin shugabansu. To sai a yi ta tafiya wurin annabawa, mutanen Annabi Nuh, mutanen Annabi wani, mutanen kowa su je wajen annabin su ce, to ka je a nema mana ceto mana. Sai ce ba zan iya ba. To sai a ce a haɗu duka, sai a nemi mutum ɗaya ya yi, ba wai kowace al'umma ta je ita kaɗanta ba. To shine sai duk duniya sai a haɗu, sai a je wajen Annabi Adam, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Nuh, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Ibrahim, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Musa, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Isa, dukansu alaihimus salatu wassalam. To sai shi kuma sai ce, in gaya muku inda za ku samu abin da kuke nema, idhabu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne wanda Allah ya masa alkawari, shi kadai ne dama mai wannan matsayinsa ne, kuma babu mai iya takara da shi a cikinsa. To sai a ɗunguma a zo wajensa. Shi kuma aka zo sai ce ana laha, ana laha, ana laha, saboda ya san da wannan ayar, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya san Allah ba zai failing ɗinsa ba. Duk sauran sun san ba nasu ba, shi yasa ba za su fara ba, ba ma za su tunkari Allah ba. Wannan a shafa'atul uzma ɗin ba wai za a je neman a shiga aljanna ba ne, a'a, za a je neman Allah ya zo ne ya fara hisabi wa mutane, saboda mutane sun tsaya a tsaye sun yi shekara 40 suna tsaye, 40 years standing, ana tsaye kyam, kuma mutane suna kallon wuri ɗaya, kuma suna tsaye, ba wanda zai isa ya tsuguna ballantana ya ɗan huta. Sannan ga tsananin zafin rana, an matso da rana tana kusa da mutane gwargwadon mil 1. Sannan mutane sun jika da gumi, wani ma guminsa ya zo daidai kunnuwansa, yana iyo saboda kar ya shanye masa kai ya daina gani, yana iyo a cikin guminsa, kuma kowa gwargwadon laifinsa iya shagalinsa. Saboda haka mutane suna cikin wannan yanayi ne, sai a ce a roƙi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a fita daga cikin wannan yanayin, saboda a lokacin Allah zai basar da mutane ne ya gwada musu limanil mulkul yau. Ai da a nan duniya suna wargi, in kai baka yi ai kana cewa ne yana yi, to wannan in ya isa yayi. To a wannan yanayin ne zai zama ba wanda ya isa yi wa Allah magana ma, saboda kowa yana jin tsoron kar ya yi magana a ce a kamo shi. Sannan kowa in ya zo sai ya tuna da wani kuskuren da ya taɓa yi, haka ba zai iya magana wa Allah a ranar ba. To sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai ya je faɗi ya yi sujada, sai ya gaisuwan girma, sai wa Allah kirari, ya ce Allah zai koya mun abin da zan faɗa a lokacin. In ya gama sai Allah ya ce masa ɗaga kanka. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ce da shi, ka roƙi abin da kake so, sal tu'ta wad'u tujab wa shaffi tushaffa. Ka roƙa a baka, kuma ka nemi ceto sai a baka ceto. To shikenan sai ya roƙa, ya Ubangiji, bayinka ne suna jiranka ka zo ka yi musu, a zo a yi hisabi. Wannan shine farkon wanda za a fa inda Allah zai fara magana da wani kenan. Duk a filin kiyama ba wanda Allah zai magana da shi a wannan lokacin sai bayan ya yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ai al-maqamul mahmud, a ce duk duniya ba, ba wai 'yan zamaninsa ba, ba wai 'yan shekarun da ka sani ba, a ce ana yin wani taro, General Assembly na dukkan halittu, ba na mankind kadai ba, ɗan adam da aljanu da dabbobi da mala'iku kuma da kowa da kowa ya taru, ba wanda Allah zai masa magana sai an zo wannan lokaci tukunna, sai Allah ya yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana yin haka ne, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah fi dhulalin min al-ghamam wal mala'ika wa qudiya al-amr. Shikenan sai Allah ya sauko, sai mala'iku su sauko, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa.
Shikenan, wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan, sai a fara shari'a. To nan ne shine sai Allah ce wa wudi alkitab, a kawo littafi a sa, wa nada'ul mawazin alqista, a kawo mizani a ajiye, wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kowa sai riƙa zuwa da ɗan rakiya da kuma mai ba da shaida. Dan rakiya zai koro ka don karkai wani wuri, wa shahid wanda shi kuma ana tambayar ka kace ba kai ba ne, sai ce eh shine, ga abin da yayi ma gashi a rubuce. Wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. To a wannan lokacin, wannan matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu shine asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan yana nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wani abin da yake nuna mana shine yawan matsayin ka fa yawan hidimarka. Da duniya da lahira duk ba wanda ake samu a banza. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in Allah ya ga dama fa yana iya bashi al-maqamul mahmud, ba sai ya sa shi wani abu ba. Amma sai Allah ya ce a'a, sai na saka abin da ban sa su ba, sai ka yi fiye da abin da suka yi kafin asa an yaba asa ka rabbuka maqaman mahmuda. Kai Allah zai baka, to amma kai ma akwai aiki a kanka, sai ka zama exemplary, sai ka zama distinguished, sai ka zama daban. Shine su sun yi sallar wajibi su je su yi ta bacci, wanda ya ga dama ya sallar dare, wanda bai ga dama ba bai yi ba, ba zai hana shi shiga aljanna ba. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah, a ra'aita idza sallaitul maktubat wa sumtu Ramadan, idan na yi kaza na yi kaza na yi kaza na farillai, wa lam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komi na nafila ba, a adkhulul janna, zan shiga aljanna? Manzon Allah ce na'am, zaka shiga. Kuma bayan mutumin ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaq, in abin da yake faɗa da gaske zai yi ne, sai ya shiga aljanna. Saboda haka shi kadai aka ɗora masa. Ashe in dai Allah zai baka wani babban matsayi, to sai hidimarka ta ƙaru. Wannan yana nuna maka gwalewa akan waɗansu wawaye da ba su fahimci wane ne Allah ba, kuma ba su fahimci irin waɗannan ayoyin ba. Da za ka ji mutum ya ce maka in dai ka yarda da wane, ka yarda da wane, ko baka sallah ba matsala. Yanzu ubangijin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa sallan farilla ba, fa sallan farilla an gama da ita cikin aqimis salata liduluki shams. Sai Allah ya ce bayan wannan fa, saboda asa an yaba asaka rabbuk, to wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ka tashi kai ta nafila a cikin dare. Kuma wannan nafilar Allah da kansa ya shaida ya ce na san kana yi, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl, kana yi kusan 2/3 na dare, wa nisfahu kana yin rabin dare, wa thuluthahu wata rana kana yin 1/3 na dare. Na so ka auna fa 2/3 na dare fa, a ce maka kana da 12 hours, sai ya zo ya sallah na 8 hours kenan, 1/3 4 hours, 1/2 6 hours. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna rabbaka ya'lamu annaka, Ubangijinka ya san kana yin abin da ya sa ka. Saboda haka ba wanda yake samun a bagas. Duniya ma ka san ba a banza za ka samu ba, ballanta na lahira. Kuma lahira tana da tsada, shi yasa gwargwadon yawan abin da ka bayar na farashi, gwargwadon abin da za ka samu. Ko mutum bai nafiloli ba zai iya shiga aljanna, amma za ka shiga aljanna ne daidai iya kuɗinka. Kar ka je lahira kana hango waɗansu mutane a can ba da nafiloli za su wuce ka. Dama ba da farillai ne ake tafawut ɗin matsayin mutane ba. Farillai shi wannan ai average mark ne da kowa sai ya scoring wannan kafin ya je aljanna. Duk wanda bai cika wannan ba, ba ma zai je aljanna ba. Ta yiwu zai je daga baya, amma shiga na farko kan dole sai ka cika farillai. To idan mutum ya shiga cikin aljanna, ai aljanna hawa hawa hawa, mataki mataki ne. To kuma ka san mu da kwaɗayi, kowa yana da son ya ga yana sama. To ka nemo sama kawai, kai ma ka yi aikin sama, ka yi nafiloli bayan ka yi farilla, ka yi mustahabbai bayan ka yi sunnoni, kai ta yin irin waɗannan. To su ne waɗanda za su sa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga maka.